أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan darasi namu na Hidayatul Qur'an, inda a wancan sati Allah ya ba mu daman karanta ayoyi kaman guda uku, to amma lokaci bai ba mu daman fassara ayoyin duka ba. To saboda haka yau za mu karanta, za mu yi sharhin aya na ƙarshe, inda lokaci kuma mu ɗora daga inda muka kwana. A wancan satin mun karanta ayan nan da Allah subhanahu wata'ala yake bayanin rantsuwan da mushrikan Makka suka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa idan Allah zai aiko musu da wasu ayoyi, wasu mu'ujizozi su gani da idanunsu, za su yi imani, za su yi imani. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ko da mun wato zo musu da irin ayoyin da suke buƙata, irin abin da suke kirkira cewa a kawo musu, ba za su yi imani ba. To cikin ayan shine Allah ta'ala ya ce wa nuqallibu af'idatahum, muna jujjuyar da zukatansu, wa absarahum, da maganansu, kama lam yu'minu bihi awwal marra, kama yadda ba su yi imani da shi Qur'ani ba tun farkon fari. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma muna ƙyale su cikin kusawansu suna ɗimaucewa, suna wato ƙara ɗimuwa. To a wannan ayan da Allah ta'ala ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, aka ce malamai sun huskantar da ayan nan ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko aka ce yajuzu an yakuna atafan ala jumlati annaha idza ja'at la yu'minun. Wannan ayan zai yiwu a ce an zo da ita ne atafi ne, an goya ta ne akan wato jumlar nan da ayan da ya wuce ce annaha idza ja'at la yu'minun, cewa idan aka zo musu da ayan ma ko mu'jizan da suke nema din ba za su yi imani ba. Akan haka wannan ayan ta za ta zama bayani ne ga faɗan Allah ta'ala da yake cewa la yu'minuna, ba su imani, ai bi an nu'attila absarahum, saboda mun hana wato idanunsu ko maganansu aiki gabarin ganin wa'annan ayoyin, mun hana kuma hankulansu shiryuwa da ita, saboda haka ba su ganin abin da wannan ayan ta kunsa na dalilai da ke nuna musu imani. Sannan kuma ba su fahimta da zukatansu, ba su fahimtan huskan dalili da ke cikin wannan ayoyin. Saboda haka fa yata'attalu tasdiquhum biha, gaskatawansu da wannan ayoyin shi ya zamo ya wofinta, mana bai yiwuwa su gaskata. Wa dhalika bi an yuharrimahumullahu min islah idrakihim, haka kuma ta hanyar ya zo ne ta hanyar da Allah ya haramta musu wato kyautatuwan fahimtansu, gyaran fahimtansu, balle su fahimci. Wa dhalika annahum qad khuliqat uquluhum, saboda su an halicce su ne da wasu irin hankula da ba ta karɓan ilimi, ingantaccen ilimi, saboda shirin wannan zukatan da aka yi musu, saboda kuma samun asalinsu an rene su ne a wato inda yake shirka yana da asali. Wa min nash'atiha baina ahli dalal, sa'annan kuma da irin renon ko tasawan wa'annan hankalin da renon wannan hankalin da aka yi a tsakanin wato batattun mutane, kaman yadda muka bayyana a cikin ayoyin da suka wuce kwanaki. Saboda haka fa'abbar an zalika alhal al-mukhalif lil fitrati salima, shine Allah ya bayanin wannan hali nasu wanda ya saba ma halitta na wato milafiyayyen halitta, bi annahu taqlibun li uqulihim wa absarihim, cewa ai wannan shine juyawan zukatansu da kuma maganansu. Wali annaha kanat maqlubatan anil ma'ruf inda ahli al-uqul salima, saboda wa'annan hankulansu ta zama kaman wata aba ce da aka juya ta gabarin wato Nagartaccen abu a wurin masu hankali, lafiyayyen hankali. Walaysa da'i shirki fiha taqliban an halatin kanat salihatan li'annaha lam takun kadhalika hinan. Yace ba wai abin da ke tunzura su zuwa ga yin shirka ɗin nan, ba wai an juya musu shine kan wani hali da yake suke kai, hali na ƙwarai, hali na bautan Allah, hali na tauhidi, aka juya su ya koma kan halin shirka ba. A'a, su tun farko, walakinahu taqlibun, shi dai wannan juyawa ne da aka yi musu, li'annaha ja'at ala khilafi masha'anu an taji'a alai, saboda wannan hankalin nasu, irin wannan fahimtar nasu ta zo ne akan saɓanin irin abin da ya kamata ta zo akai. Ma'ana hankalin tun farkon farinta ba ta zo akan tsarin da za ta iya karɓan shiriya ko karɓan gaskiya ba. To saboda haka aka ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Da ya ce bihi ɗin nan, da ya ce bihi, wannan aka ce da shi, ma'ana ana nufi da shi Qur'ani, ana nufi da shi Alqur'ani, kamar da ya ce la in ja'atum ayatun la yu'minunna biha. Da suka ce idan wata aya ta zo musu za su yi imani da ita, ba wai suna nufin Qur'ani ba, a Qur'anin dama an riga an kawo musu, amma suna neman wata aya ta mu'ujiza ta zo musu. To shine Allah ya ce ko da wannan aya ta mu'ujizan ta zo ma ba za su yi imani ba, domin tun farkon fari ba su yi imani da Qur'ani ba, wanda a cikin shi akwai hujjoji kwarara, akwai dalilai ƙarfafa da ke ƙara tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da yake kira a kai. Da ya ce kama lam yu'minu bihi, kafin nan da ke cikin kama, malamai suka ce kafin nan littashbihi, ai littashbihi halatin intifai imanihim, an kana kamanta halin korewar rashin yiwuwan imanin su ba da an taji'uhum ayatun min maktarahu, bayan wata mu'jiza ta zo musu cikin abin da suke ikirarin a zo musu da shi. Wal ma'ana, she ma'anan ayan ya kasance wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna juya zukatansu da maganansu, fala yu'minuna bil ayati, saboda ba su imani da wata aya allati tajihum, wacce za ta zo musu, mithla ma lam yu'minu bil qur'ani min qabl, kamar yadda ba su yi imani da Qur'ani a farko ba. Saboda haka fa taqlibu af'idatuhum wa absaruhum ala hadha al ma'ana yahsul fi dunya, akan haka juya zukatansu nan da maganansu nan a duniya kenan. Wannan shine huska na farko na tafsiri. Ma'anan wannan kuma juyawan zukatansu da hankulansu shine taɓar da su, Allah ya taɓar da su, dama zukatansu taɓaɓɓun zukata ne. Wannan fassara na farko kenan na wannan ayan. Huska na biyu na fassarar ayan aka ce wa yajuzu an takuna jumlatu wa nuqallibu afidatahum wa absarahum musta'nafa wal wawu lil istinaf. Wannan jumlan da Allah ta'ala ce wa nuqallibu af'idatahum, muna juya da wato zukatansu da maganansu, wato sabuwar magana ce. Akan haka aw takunu ma'tufatun ala jumlati al, ko kuma a ce an yi atafinta ne akan jumlan ayan da ta wuce daga baya, aya na 109. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minuna wa nuqallibu afidatahum, ba su imani kuma muna juyar da zukatansu. Wal ma'ana, shi ma'ana ayan ta kasance wa nahnu nuqallibu afidatahum wa absarahum, mu ne muke juyar da zukatansu da maganansu a cikin wutan jahannama, a cikin wutan jahannama. Ma'ana nan kinaya ne ga juyar da gangan jikinsu ga baki ɗaya, ma'ana ana jujjuya, ana gaggasa gangan jikinsu a cikin wutan jahannama, ana juya shi dama da hagu. Shi aka ce muna juyar da huskokinsu da wato da zukatansu, amma ana nufi gangan jikin gabaki ɗaya. Wa khussa min ajsadihim af'idatuhum wa absaruhum, an ware zukatansu da maganansu daga cikin gangan jikin duka, li'annaha sababu i'radihim an al-ibrati bil ayat, saboda wa'annan zukatan da maganan su ne sanadi, su ne sababin rashin imanin su da ɗaukan karatunsu a cikin ayoyi da suka zo musu da ainihin hujjoji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa saharu a'yunan nas, yani a'yunan nas idanun mutane, amma ba idanun mutane ke nufi, ma'ana ana abin nufi saharun nasa, sun sihirce mutane. Wa taqlib da ya ce wa nuqallibu, nuqallibu mudari'in qallaba yuqallibu ne, masdarin shi ne taqlib. Taqlib aka ce Shine shiddatu qalbi shay'i an hali asliya, tsananin juya abu akan barin halin shi na asali. Wal qalbu yakunu bi ma'ana ja'alul muqabil lin nazar min ash-shay'i ghayr muqabil, shine ma'anan wato a bari abin da yake kallo, kake kallo gashi na yana wato huskantar ka, kana ganin shi, a juya shi kana ganin bayan shi, ma'ana kaman juyin waina kenan. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa fa asbaha yuqallibu kaffaihi, she wayi gari yana juya hannun shi biyu yana mamaki ya aka yi wa'annan gonakin nashi suka lalace, kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahfi na labarin abokai guda biyu ɗin nan. Wal kafu fi qawlihi, da ya ce kama lam yu'minu bihi, kaf a nan mala ya ce az-zahir, mafi ingancin tafsiri, mafi rinjayen tafsiri, annaha littashbihi, a ce wannan kafin ta zo ne dan kamanta abu, fi mahalli hali damiri la yu'minun, cikin wato bayanin halin damirin da ke cikin la yu'minuna, ba su imani, kaman yanda ma kuma da ya zo ka ma ɗin nan a nan aka ce ma masdariya ce, she ma'anan ayan ta kasance la yu'minuna mithla intifai imanihim awwal marra, ba su imani kaman yanda imanin su ya koru tun a farkon fari. Wa damirul majrur bil ba, damirin nan da ya zo ya ce bihi, yana komawa ne zuwa ga Qur'ani, kama lam yu'minu bihi ai kama lam yu'minu bil Qur'an, kamar yanda ba su yi imani da Alqur'ani ba, tunda ba su yi imani da Alqur'ani ba, haka kuma wata aya ma wata mu'jiza an ta zo ba za su yi imani ba. Li'annahu ma'lumun min as-siyaq, domin da ya ce bihi ɗin nan dole a mai da shi zuwa ga Qur'ani, saboda siyakin ayoyin da suka zo suke bayani suna bayani ne kan rashin imaninsu da Qur'ani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa kadhaba bihi qaumuka, mutanenka sun ƙaryatar da shi Alqur'ani. Saboda haka nan da ya ce kama lam yu'minu bihi, ana nufi da shi kamar yadda ba su yi imani da shi Alqur'ani ba. Ai innal mukabarata sajiyatuhum, lalle wato girman kai shine ainihin tabi'ansu da aka halicce su akai. Fakama lam yu'minu fil madi bi ayatil Qur'an, kama yanda a da can ba su yi imani da ayoyin Alqur'ani ba, wa fihi a'zamu dalil, a cikin Qur'anin nan kuwa akwai mafi girman dalili ala sidqir Rasul sallallahu alaihi wasallam, akan gaskiyan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. La yu'minuna fil mustaqbal bi ayatin ukhra idza ja'atuhum, haka ne ma a nan gaba ma ko da wata mu'ujizan ta zo musu ba za su yi imani ba. Mala ya ce wa jawwaza ba'dul mufassirin, wasu malaman tafsiri sun wato ce ya yiwu an takuna al-kafu lit-ta'lil, wannan kafin da ta zo kama lam yu'minu a ce matsayinta ta zo ne don ta yi bayanin illa, alal qawli bi annahu min ma'aniha, akan cewa ai kaf cikin ma'anonin kaf takan zo lit-ta'lil. Wa kharraja alaihi qawluhu ta'ala, suka ce akan haka ne ma Allah ta'ala yake cewa wadhkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah irin yanda wato domin ya shiryar da ku, domin ya shiryar da ku. Fal ma'ana nuqallibu af'idatahum, ma'anan ayan shi ta kasance akan wannan taujihi, akan wannan tafsiri, muna juyar da zukatansu, li'annahum asaw, saboda su sun yi sabo, wa kabaru, suka yi girman kai, falam yu'minu bil Qur'ani awwala ma tahaddahum, saboda haka ba su yi imani da Qur'ani ba tun farkon wato kalubalantan da Qur'ani ta yi musu. Fanaj'ala af'idatahum wa absarahum, saboda haka sai muka sanya zukatansu da maganansu mustamirratal inqilab, tana ci gaba da juyawa, an sha'anil uqul wal absar, gabarin yanda ainihin hankula da maganai da wato zukata na ƙwarai take. Su zukatansu sun kasance ba zukata ne lafiyayyen zukata ba, shi muka ƙyale su akan haka. To a nan wa nuqallibu afidatahum absarahum, shi kasance fa huwa jazaa'un lahum, wannan sakamako ne aka yi musu ala adamil ihtimami bin nazar fi amrillah, akan rashin mai da hankali na nazarta da binciken al'amarin Allah subhanahu wataala da aiko manzo. Wastikhfafuhum bil mubadarati ila takdhib, da kuma kaskantar da kansu da suka yi na gaggawan ƙaryatarwa qabla ta'ammul sadiq, kafin lura na gaske, kafin su mai da hankali su lura da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, shi suka kaskantar da kansu suka yi gaggawan ainihin ƙaryatarwa. Nan Allah ce wa nuqallibu af'idatahum, shi fara gabatar da zukata kan idanu. Aka ce an fara gabatar da zukata kan idanu ne li'annal af'idata bi ma'anal uqul, saboda zukata tana da ma'anan hankali.
Wa hiya mahallu dawa'i was sawarif, ta nan ne ake fahimtan ababa. Fa idza laha lil qalbi bariqun, idan wani haske ya ainihin haska ma zuciya, bariqal istidlal, wani haske na kafa dalili ya haska ma zuciya, wajjaha al hawas, shi kuma shi ya ainihin kai sako ga gabobin jiki. Yace wa zahir, yace abin da yafi bayyana, anna wajhal jam'i bainal af'idati wal absar, shine cewa ta inda aka hada zukata da maganai a cikin wannan ayan da ya ce wa nuqallibu afidatuhum absarahum wa adam al-istighna bil afidati an al absar. Sa'annan ba ambaci zukata kawai an bar maganai ba, la'anna al afidata takhtassu bi idrak al ayat al aqliyah al mahdha, saboda zukata ta keɓanta da fahimtan ayoyi da ake hankalta tsantsa, kamar irin aya ko mu'jiza ta kasancewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ummiyyi ba'uwa, wa ayatul ijaz, da kuma ayan kasancewan Qur'ani ta gajiyar da su, ba su iya zuwa da irinta. Walamma lam takfihim al-ayatul aqliya, da yake ha ayoyi da ake riska da hankali, ake fahimta da hankali, ba su wadatar da su su yi imani ba. Walam yantafi'u bi afidatihim, ba su yi amfani da zukatansu ba, li'annaha muqallaba, saboda ita an juyar da ita anil fitra, gabarin ainihin halitta wato lafiyayya. Wa sa'alu ayatin mar'iyyatin mubsara, suka nemi a kawo musu wata mu'ujiza da za su gani da idanunsu, ka an yarqa fi sama, kamar yadda suka ce masa in kana so ka hau sama ka zo mana da wata littafi wani littafi, rubutaccen littafi. Suna son autar kafis sama auta ce billahi wal mala'ikat kabila, ko ka zo mana da kai da Allah da mala'iku ga kunan su zo suna wato lamunce maka abin da kake kiran mu akai ɗin nan. Suna son su ga ayan da za a zo da shi gashi gaba. Wa akhbara Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, shine Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu musulmai labarin cewa bi annahum law ja'atuhum ayatun mubsara, inda aya ko mu'jizan da ake gani da ido ta zo musu, lama amanu, da ba za su yi imani ba, li'anna absarahum muqallaba, saboda maganansu an juya ta bata ganin gaskiya. Mithla taqlibi uqulihim, kamar da aka juyar da hankulansu da ba su iya gano ayoyi da ke cikin Alkur'ani na gaskiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Allah ya ce awwala marra. Awwala a nan an yi idafan shi zuwa ga marra. Irin wannan ake ce ma idafatu sifatu ila al-mawsuf, li'anna asl awwal, saboda asalin awwal aka ce ismu tafdil ne, ismu tafdil ne. Wasmu tafdil idza udifa ila nakira, idan aka ɗauko ismu tafdil aka yi mai idafa zuwa ga nakira, ta'ayyana fihi al-ifrad wa tadhkir, lokacin zai yi a mai ifrad, zai yi a mai tadhkir, kamar da zaka ce Khadijatu awwalun nisa'i imanan, bai yiwa ka ce wa Khadijatu ulan nisa, saboda an yi idafan ismu tafdil zuwa ga ainihin wato sifa, an yi idafan sifa zuwa ga mausuf, saboda haka shi a bashi tazkir, ko da labarin shi zai cikun magana zai zama mu'annath ne. Shi yasa ya ce awwala marra, bai ce ula marra ba. Wal muradu bil marra, abinda ake nufi da al marra anan da yace awwala marra, abinda ake nufi ay marratan min marratay maji'il ayat, karo na farko cikin karo biyu na zuwan ayoyi. Fal marratul ula hiya maji'ul Qur'an, karo na farko ita ce zuwan Qur'ani da ta zo musu, ba su yi imani da ita ba. Wal marra thaniya, karo na biyu kuma da suke kira a zo musu da aya mu'jiza, hiya maji'ul ayatil muqtaraha, shine zuwan ayan da suke ainihin neman a zo musu da ita. Wa hiya marratan marfuda, wannan kuma wato wa hiya marratan mafruda, wannan wato karo na biyu ne da aka kaddara zuwanta in ma da za ta zo din. Allah ya ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nadharuhum shi kuma atafi ne akan nuqallib, yani fa haqqaqa anna al-ma'na, shi ma'anan ayan ya kasance nuqallibu afidatahum, muna juyar da zukatansu, ay natrukuha ala inqilabiha alladhi khuliqat alayh, muna ƙyale musu wa'annan zukatan akan juyin da aka halitta musu wannan zukatan akai. Fakanat mamlu'atan tughyanan, saboda haka shi zukatan ta zamo cike take da ɗagawa, wa mukabaratan lil haqq, da gima gaskiya girman kai. Wa kanat tusrifu absarahum anin nazar wal istidlal, wannan zuciyan ita ta zamo take juyar da ganin su, ba su ganin abin da wato dalilai da ake kawo musu, ba su binciken abin da ake kawo musu, kawai sai su karyata.
Walidhalika adafa tughyan ila damirihim, saboda haka ne Allah ya ce wa nazarun fi tughyanihim, ya raba ya hada tughyan ne ce tughyanihim, ƙetare iyakansu, liddilalati ala ta'assulihi fihim, saboda nunin cewa wannan tagawan nasu yana da asali, yana da tushe a cikin zukatansu.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Sai Allah ta'ala ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da ce mu mun saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matattu suka taso daga cikin kaburburansu suka zanta da su, wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, muka tattaro musu komai ga su gaba gare su, ma kanu li yu'minu, Allah ya ce ba za su yi imani ba, ba su kasance masu imani ba, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama ya so haka, walakin aktharahum yajhalun, sai dai su yawa yawan su kafiran nan yajhaluna, sun rashi sanin haka. To wannan jumlan ko wannan ayan da Allah ta'ala ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, ya zo ne bayan wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, wanda wannan ayan ta nuna dalilin rashin imanin su, wanda shine an halicce su ne akan zukatan da dama ba ta da kyan da za ta iya ta karɓi gaskiya, saboda wato gurɓatancin wannan zukatan da kuma inda aka reni wa'annan zukatan da samun wato tushe da samun tushen da shirka ya samu a cikin zukatansu. Kama manta kuma sun nemi cewa Allah ya zo musu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu da wasu mu'ujizozi ta hanyar wato ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo wata mu'jizozi ta hanyar wasu mu'jizozi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda za su gani da idanunsu su yi imani. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa banda ma abin da suka nema din na aya na wata mu'jiza, Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da ce mun tattaro musu mala'iku gaba ɗaya, wa kallamahumul mauta, ba matacce ɗaya ba, domin su sun gwada mataccen da suke so, suka ce ib'ath lana Qusay, kamar kakanmu Qusayyi da ya mutu shekara da shekaru ya taso kabari ya zo ya mana ya maka shaidan cewa kai manzo ne. Allah ya ce wa kallamahumul mauta, matattu gaba ɗaya suka taso suka zanta da su, wa hasharna alaihim kulla shay'in, muka tattaro musu duk wani abin da suka nema. Allah ya ce ma kanu li yu'min. To shine nan mala aka ce jumlatu walau annana, wannan jumlan walau annana aka ce ma'tufatun ala jumlati wa ma yush'irukum, an yi atafinta ne akan jumlan wa ma yush'irukum, bi i'tibari kauni jumlati wa ma yush'irukum atafan ala jumlati qul innamal ayat, tare da la'akari da cewa jumlan wa ma yush'irukum ita ma ta zo ne atafi ne akan jumlan qul innamal ayatu indallah, fatakunu thalathatuha raddan, akan haka wa'annan jumloli guda uku gabaki ɗaya raddi ne ala madmuni jumlati wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum aya, ta zo ne raddi ne akan abin da rantsuwan sunan ta kunsa cewa sun yi imani in aya ta zo musu ko mu'jiza ta zo musu. Wa bayanan li jumlati wa ma yushirukum anna idza ja'at la yu'minun, wannan jumla kuma ta zo ne akan bayanin wannan yanki na aya da Allah ta'ala yake cewa wake waye sanar da ku cewa idan wannan ayoyin ta zo musu ba za su yi imani ba. Nan aka ce ruwi an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibn Abbas cewa annal mustahzi'ina, waɗanda ke izgilanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awansa, mutum shida ne a wancan zamanin. Na farko akwai Alwalid ibn Mughira, sa'annan akwai Al'asi ibn Wa'il, Sa'annan akwai Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, akwai Al-Aswad ibn Al-Muttalib, sannan akwai Al-Harith ibn Hanzala min ahli Makka. Wayannan duka mutanen Makka ne. Atawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi rahatin, cikin wasu 'yan jama'a, min ahli Makka, daga cikin mutanen Makka. Fa qalu, suka ce, arinal mala'ikata yashhaduna lak, ka nuna mana mala'iku su zo suna yi maka shaida cewa kai manzo ne. Aw ib'ath lana ba'd mautana, ko kuma a'a, ka taso mana da wasu matattunmu, fa nas'alahum, mu tambaye su game da lamarinka, su yi mana bayani in kai annabi ne. A haqqun ma taqul, gaskiya ka zo da shi? Wa qila, wani kaulin kuma aka ce innal mushrikina qalu, mushrikai ne suka ce ma'anar sallallahu alaihi wasallama, la nu'minu lak, ba za mu yi imani da kai ba, hatta yuhshar Qusay, har sai an taso mana da kakanmu mai suna Kusai, fa yukhbiruna bi sidqika, yazo ya bamu labarin gaskiyanka, aw itina billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo muna da Allah da mala'iku ga sunan muna kallon su huska da huska, ko kuma a ce ka zo mana da su ga sunan su zama maka masu lamuni, masu lamunce maka cewa lalle gaskiya kake faɗa. Fa nazala qawluhu ta'ala, shine Allah ya saukar da aya, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata lirradd. Allah ya saukar da wannan ayan a cikin wa'annan suran gaba ɗaya don ta yi musu wa raddi, ta mayar musu da martani. Wa haka Allahu anhum, Allah ya ba da labari game da su inda suke cewa wa qalu lan nu'mina laka, suka ce ba za mu yi imani da kai ba, ila hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ashe ka tsaga mana idanun ruwa maramarai daga cikin ƙasa, aw takuna laka baitun min zukhrufin, ko ka zo muna da ya zama kana da gida na zinariya, ko kuma a'a, aw yakuna laka jannatun min nakhil, ka zo ko kana da gonaki na ainihin da bimbinai. Ƙarshe suka ce auta tiya billahi wal mala'ikati kabila, ko kuma ka zo muna da Allah da mala'iku ga sunan muna kallon su gaba da gaba, kuma su zo suna maka lamuni akan abin da kake kiran mu akai. To nan Allah subhanahu wataala ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, ɗaya kenan, wa kallamahumul mauta, biyu kenan, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, muka tattaro musu komai gabaki ɗaya, abinda cikin komai irin wanda suka nema. Sai ambaci ababa guda uku anan. Aka ce wa dhikru thalathati ashiya min khawariq al'adat, ambaton wayannan ababa guda uku musayaratan li muqtarahatihim, saboda ta yi daidai da abin da suke nema din, li'annahu muqtarahu dhalika, saboda su irin ababen da suka nema kenan. Wa qawluhu, da Allah ta'ala yake cewa wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, muka tattaro musu komai. Aka ce yushiru ila majmu'i ma sa'aluhu wa ghayr, ana nuni ne zuwa ga tattaran abin da suka nema a zo musu da shi. Wal hashr da yace wa hasharna alaihim, al hashr anan ma'anan shi al jam', ma'ana muka tattara musu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa hushira li Sulaimana junuduhu, an tara ma annabi Sulaimana rundunansa. Sa'annan alhashir ɗin nan akwai ma'anan wato alba'ath a ciki, yana kunshe da ma'anan alba'ath wal irsal a ciki. In yazo akan haka nan ana mai ta'addi ne da ala, kamar yadda yake cewa ba'athna alaikum ibadan lana, ay hasharna alaikum. Wa kullu shay da yace wa hasharna alaihim kulla shay, ma'ana muka tattara musu komai, ana nufi aka ce kulla shay'in nan ya ummul mawjudati kulliha, yana ya tattari ya ƙunshi dukkan ababen da yake samammu halitta. Lakin al maqamu yukhassisuhu, da yace kulla shay'in komai, shi dai a'a, wannan makamin wannan ayan wato ya ware wani abu daga cikin ababen, ba dukkan komai ake nufi ba. Wa inna ma yukhassisu bi kulli shay'in mimma sa'aluhu, ana ware wannan da cewa dukkan komai na abin da suka nema annabi ya kawo. Au min jinsi khawariq al'adat wal ayat, ko daga jinsin mu'ujizozi da suka nema da ayoyi da suka nema annabi ya kawo. Wannan am din da yace kulla shay'in, irin wannan am ake cewa al'amul muradu bihi al-khusus, al'am al-muradu bihi al-khusus, tattaran maganan da ake nufi da shi wani abu daga ciki ba duka ba. Mithla qawli ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake faɗa cikin iskan da halakar da Adawa, yace tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Wal qarinatu hiya ma dhukira qablahu, amma qarinan da ke nuna cewa ana nufin wani abu daga cikin abin da suka nema din ba komai ba, Shine inda Allah ta'ala yake cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in mimma sa'aluhu waqtarahuhu. Muka tattara musu komai na abin da suka nema annabi ya kawo. Wa qawluhu, da Allah ta'ala ya ce qubulan, Imamu Nafi da Ibn Amir da Abu Jafar suna karanta shi bi kasril kafi wa fathil ba, yani qibalan, wa huwa bi ma'ana al muqabala wal muwajaha. Ma'anan shi shine su zo mana muna ganin su, ga mu ga su, kuma muna fuskantar suna fuskantar mu. Ay hasharna kulla shay'in min dhalika iyanan, ma'anan shi muka tattaro musu komai na wa'annan abin da suka neman suna gani da idanunsu. Wa qara'ahu al-baqun, sauran makaranta Qur'ani sun karanta shi bi dammil qafi wal ba, kamar yadda muka karanta qubulan, suna karanta shi qubulan. Wa huwa lughatun fi qibal bi ma'ana al-muwajaha wal mu'ayana. Shi ma har yanzu ma'anan shi muwajaha da mu'ayana. Kira'an qibalan da kira'an qubulan duk ma'ana ɗaya, ma'anan su ɗaya. Malam ya ce wa ta'awwalaha ba'd al-mufassirin, amma wasu malaman tafsiri sun fassara wannan ayan bi ta'wilatin ukhra ba'idatan an al-istimal, da wasu ta'wiloli, wato wannan kalman da wasu fassarori daban-daban wanda yake ta yi nisa ma daga barin yadda ake amfani da ita, wa ghairu munasibatin lil ma'na, ba ta kuma dace da ma'anan ayan ba. Allah ya ce wa ma kanu liyu'minu, yani ma kanu liyu'minu, wannan maqta huwa ashaddu min la yu'minu. In ya ce la yu'minuna, ba su imani, bai kai, bai da ƙarfi kamar cewan shi da yayi ma kanu liyu'minu, ba su kasance su yi imani, masu imani ba ne, taqwiyatan li nafi imani. Wannan jumlan ta zo ne saboda ƙarfafa kore yiwuwan imanin su. Ma'a zalika kulli, tare da wa'annan ayoyin gabaki ɗaya. Me ya kawo rashin imanin su? Li'annahum mu'anidun, saboda su mu'anidun masu taurin kai ne, mukabiruna masu girman kai ne, gairu talibina lil haqq, ba wai gaskiyan suke nema ba, ba wai gaskiyan suke nema ba. Li'annahum law talabu al haqq bi insaf, saboda su inda sun nemi gaskiyan da adalci, lakafatu mu'jizatul Qur'an, ai da mu'jizan Qur'ani ta ishe su. Wa hum ahlul lisan, in lam yakfihim wuduhul haqq fima yad'u ilayhi rasul sallallahu alaihi wasallam, idan bayyanan gaskiya da kasancewar shi gashi karara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi cikin irin da'awan da yake musu, in wannan bayyanan shi da fitowan shi karara din bai musu amfani ba, to sauran ayoyi ma da suke nema haka ne ba za ta yi musu amfani ba. To akan haka she ma'anan ayan ta kasance ana ba da labari ne na kore yiwuwan imaninsu, domin inda ya kamata ma su yi imanin ba su yi imanin ba, to ina gama inda bai dace ma da yiwuwan imaninsu ba. A nan ne Alkashani yake cewa ai imani mai amfani shine mutum ya yi imani da gaibu, amma imanin da za ka yi imani da abin da kake gani, wannan ya zama tasdiq kenan, ba shi shine imani ba. Ka gani dole ka gaskata wannan abin, ya zama maka dole ne ka gaskata. Shine kamar yadda za mu ga kamar Kiristoci yanzu, saboda neman irin waɗannan mu'ujizozi, za ka ga malamansu na Kirista, fastoci, inda suka mai da hankali kai kenan. Kowa na ƙoƙarin wai a kawo miracle miracle, har suna zuwa wurin masu bautan gunki ko masu turu, suna ba su charm, suna ba su tsafi da za su kawar da ainihin tunanin mabiyansu, su ga cewa a'a, ai lalle su masu kawo mu'ujiza ne da sauransu. To shine malamai suka ce ai idan ya zamo she mutum ya ga wani abu ta yi imani, to ai a lokacin nan imanin shi bai zamo imani ba, imanin shi bai zamo imani ba. Nan Allah ya ci gaba da cewa da ya ce walau annana, lau a cikin wannan ayan, lau a cikin wannan ayan malaman nahawu na ce mata lau as-suhaibiyya, lau as-suhaibiyya. Ana kai shi irin da sai na Umar ke cewa law lam yakhaf Suhaib Allah ma asa. Mana irin wannan lau tana nuna cewa kowane irin hali, kowane irin abu ya sake, abin yadda yake haka yake. Ma'ana kowane irin ayoyi za su zo musu, kowane irin mu'ujiza za su zo musu, rashin imanin sunan dai shine haka. Malaman nahawu suna ce ma irin wannan lau, lau as-suhaibiyya. Da Allah ta'ala ya ce illa an yasha Allah, nan aka ce istisna'un min umumil ahwal, an coge wato taron halin da suke ciki wanda Na rashin imani, aka ce she dai in Allah ya so imanin su. Fattaqdiru illa bi mashi'atillah, imanin su she in Allah ya so. Ay hal an yasha Allah taghyira qulubihim fayu'minu taw'an, imanin su zai samu ne a lokacin da Allah ya ga daman sake zukatansu, she su yi imani a bisa biyayya. Au an yukrihahum alal iman, ko kuma Allah ya ga dama ya tilasta musu yin imani, bi an yusallita alaihim rasulahu, kaman ta hanyar wato dora musu manzon shi ya rinjaye su, kamar yadda ya dora musu rinjayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yi fathu Makka. Da ya ce illa an yasha Allah, ya ce a nan aka ce an ce illa an yasha Allah, aka kawo lafzul jalala zahiri a inda yake ya yiwu da a ce illa an yasha, shi dai in Allah ya so, shi aka kawo shi a fili. Ya ce la'anna al-ism al-jalalati yumi'u ila maqam al-itlaq, yana nuni zuwa ga wato mahalli ko wurin bayyana sakin zance. Wa huwa maqam, shine maqamin la yus'alu amma yaf'al illa an yasha Allah, shi dai in Allah ya so. Saboda haka me yasa a'a, la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah me yasa Allah kai kaza, a'a, wannan ba hurumin mutane ba ne. Sa'annan da ya ce walakin aktharahum yajhalun, aka ce al-istidrak a nan malamai sun wajjaha lakinna a nan ta hanya biyu. Huska ta farko da ya ce walakin aktharahum yajhalun, aka ce raji'un ila qawlihi illa an yasha Allah, yana komawa ne zuwa ga inda Allah ya ce illa an yasha Allah, al-muqtadi annahum, wanda ke nuna cewa su yu'minuna idza sha Allahu imanahum, zai yi su yi imani in Allah ya ga daman ya so su yin imanin su. Dhalika annahum ma sa'alu al-ayat illa li tawjihi baqa'ihim ala dinihim. Aka kuwa saboda su mushrikan nan ba su nemi zuwa kawo musu mu'jiza ba, sai dai don su kafe akan addinin su. Fa innahum kanu musammimina ala nabdhi da'wati al-iman, saboda su sun kasance masu kafewa ne da cijewa da kuma dagewa akan jifa da watsi da da'awa ta imani. Wa inna ma yata'allaluna bil ilal bi talab al ayati istihza'an, suna wato kawo hanzari, suna neman kawo uzuri da cewa a kawo musu aya, a kawo musu mu'jiza, ba don komai ba shi dai saboda izgilanci ne, amma ba wai don neman imani ba. Fakana imanuhum fi nazarihim min qabilil muhal, imanin su she zamo a ta wato mahangansu ya she kasance abu ne ba mai yiwuwa ba. Fa bayyana Allahu lahum annahu idza sha'a imanahum amanu, shine Allah ya bayyana musu cewa ai in shi Allah ya ga dama su imani sun yi imani. Akan haka da ya ce walakin aktharuhum yajhaluna, sun rashi sanin haka. Fal jahlu ala hadha al ma'ana, jahilci akan wannan ma'anan shine diddul ilmi, kishiyan sani. Wa fi hadha ziyadatu tanbihin ila ma ashara ilayhi qawluhu, a cikin wannan akwai ƙarin falkarwa da jan hankali zuwa ga abin da Allah ta'ala yake cewa illa an yasha Allah, min anna zalika sayakun, na cewa haka zai yiwu, zai kasance. Wa kad hasala imanu kathirin minhum, lalle kuwa imanin mafiya yawansu ya tabbata sun yi imani ba'da hadhihi al-aya, bayan saukan wannan aya. Wa isnadul jahl ila aktharihim, danganta jahilci zuwa ga mafiya yawansu, ya dullu ala anna minhum uqala, yana nuna cewa a cikinsu akwai kaɗan masu hankali, yuhsabuna zalika, wanda suna wato ana lissafa musu haka, ana hangen su da wannan imani, wannan hankalin. Wa yajuzu an yakuna al-istidrak, sa'annan walakinna aktharuhum yajhaluna ɗin nan fassaran shi na biyu shine zai yiwu a ce lakinna ɗin nan istidrakin da ke cikin lakinna raji'an ila ma tadammanahu shart, yana komawa ne zuwa ga abin da sharatin nan ya kunsa da jawabinsa. Menene sharati da jawabinsa? Shine inda suke cewa la in ja'atuhum ayatun la yu'minuna biha, idan aya ta zo musu za su yi imani da ita. To shine Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, inda mun sauko musu mala'ika muka yi kaza muka yi kaza muka tattaro musu komai, ba za su yi imani ba. Min intifai imanihim, na kore imaninsu, ma izharil ayati lahum, tare da bayyana musu mu'jizozi. Ai la yu'minuna, ba su imani. Wa yaziduhum dhalika jahalan ala jahlihim, wannan kuma zai ƙara musu jahilci a bisa jahilcinsu. Fa yakuna al-muradu bil jahli diddul hilmi, a nan she ma'anan jahilcin ya kasance kishiyar Kishiyan juriya da haƙuri, li'annahum mustahzi'una, saboda su masu izgilanci ne. Wa isnadul jahli ila aktharihim li ikhraj qalil minhum, an danganta jahilci zuwa ga mafiya yawansu don a fidda kaɗan daga cikinsu. Wa hum ahlur ra'yi, su ne masu ra'ayi na ƙwarai, ingantaccen ra'ayi, wal hilmu da juriya. Fa innahum yurja imanuhum, wa'annan su ana sa ran imaninsu, law zaharat lahum ayat, inda ma ayoyin ta bayyana musu. Wa bi hadha tafsir yadhharu mawqi' al-istidrak. Mala ya ce da wannan tafsirin ne ake fahimtan cewa lakinna da ya zo cikin ayan. Fa damiru yajhaluna, damirin da ke cikin yajhaluna, sun rashi sani ko kuma a'a sun rashi juriya, a'idun ilal mushrikina, ana koma shi ne, ana wato yana komawa ne zuwa ga mushrikai, su ne ake nufi da aktharahum yajhaluna. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, haka ne kuma muka sanya ma kowane ba annabe maƙiyi ko maƙiya, shayatin al-insi wal jin, shaidanun mutane da aljannu, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, sashi na yi masashin waswasi na ƙawataccen zance don rudu. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ya so ka su aikata haka da ba su aikata ba. Fadharhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su da abin da suke kirkira. Wannan ayan aka ce i'tirad ya zo ne tsakanin ayoyi, ma'ana jumla mutane cikin bayanin halayyar mushrikai, shi aka tsaya a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, a rarrashe shi, sannan a dora shi ake ce ma i'tirad. Qusida minhu tasliyatu rasul sallallahu alaihi wasallama, manufan zuwan wannan ayan shine rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So da ya ce wa kadhalika, aka ce wal wawu wawul i'tirad, wawun ne da ake shimfiɗa jumla mu'tarida da shi. La'anna al-jumlata bi manzilati al-fazla, ka ya ce wannan jumlar ta zo ne a matsayin ƙwarewa. Wa takunu lir rasul sallallahu alaihi wasallama tasliya, wannan jumlan kuma ta zo ne ta kasance ma annabi sallallahu alaihi wasallama rarrashi, ba'da dhikri ma yuhzinu min ahwali kuffar qaumihi, bayan ambaton abin da ka sa mai bacin rai na kafircin mutanensa, wa tasallubihim fi nabdhi da'watihi, da kuma kangamewansu a wurin jifa da watsi da da'awan shi. Fa anba'ahu Allah, shine Allah ya bashi labari, bi anna ha'ula'i a'da'uhu, da cewa wa'annan mutanen makiyan shi ne. Wali anna adawata amsalihim limithlihi sunnatun min sunanillah, kuma irin kiyayyan da irin wa'annan mutanen ke yi ma irin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tsari ne da Allah ya tsaranta tun farkon halitta. Fi ibtila'i anbiya'ihi kullihim, a wurin jarabta ga annabawansa ga baki ɗaya. Fama minhum ahadun illa kana lahu a'da, ba a taɓa yin wani manzo ba sai dai ya kasance yana da makiya. Falam takun adawatu ha'ula'i lin nabi sallallahu alaihi wasallama bid'an min sha'anir rusul, saboda haka kiyayya da mushrikai ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wannan kiyayyan da suke masa ba shine farau ba na kiyayyan da aka yi ma manzannai ba. Sai ma'anar kalam, shi ma'anar maganar ya kasance alasta nabiyyan, kai ba annabi ba ne? Wa kad ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins wal jin, ai mun sanya ma kowane ba annabi makiya na shaidanun aljannai, mutane da aljannai. A cikin wannan aya da Allah ta'ala yake cewa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins wal jin, har zuwa cewa wali tasgha ilai afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Wannan ayoyin suna bayanin wani tsari daga cikin tsare-tsaren da Allah ya tsaranta duniya a kai, wacce tsohuwar tsari ce da Allah ya tsari duniya a kai, kuma haka za ta saura. Shine tsarin wato rikici tsakanin gaskiya da ƙarya. Gaskiya na neman rinjaya, ƙarya ma tana neman rinjaya. Wannan tana da asali tuntuni, ta daɗe, tsohuwar al'ada ce ko tsohuwar tabi'a ce ko kuma daɗaɗɗar wato rigima ne tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma haka za a ci gaba har zuwa duniya ta tashi. Kaka ga cewa don kana kira kan gaskiya ba za ka samu maƙiya ba, ba za a ƙi ka ba. A'a, za a ƙi ka, saboda haka lamarin yake. Mutanen kirki masu gaskiya, ko yaushe kake maganan gaskiya, kake neman gyara, za su soka. Mutanen banza kuma masu neman lalaci da ɓaci, ko yaushe kake kira kan a yi gyara, a tabbatar da gaskiya, za su tsane ka, za su ƙi ka. Wannan haka tsarin yake tafiya. To shine Allah subhanahu wataala Ya zo da wannan ayan don ya ja hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna masa abin da yake fuskanta na taurin kai da tsananin kafirci a wurin mutanensa ba sabuwar aba bace, dama tsohon tsari ne tun farkon halitta, haka lamarin yake. Kuma wa'annan, Allah ya ce shayatin al-insi wal jin, mun sanya ma kowane ba annabe shaidanu na ainihin mutane da aljannai, shaidanai da aljannai, shaidanun wato mutane da na aljannai. Kamar yadda in ji Malik ibn Dinar yana cewa shayatin al-ins ashaddu alayya, shaidanun mutane sun fi tsanani a kaina min shayatin al-jin, daga shaidanun aljannai. Yace wa zalika inni idza ta'awwadtu billahi min shayatin al-jin, haka kuwa saboda ni idan na nemi tsari Allah ya tsare ni da shaidanun aljannai, zahabat anni, she su tafi, na sha'uzu billahi min shaitanir rajim, she su kauce. Wa shayatinul ins, amma shaidanun mutane taji'uni, tana zuwa min, fatukhbiruni ila al-ma'asi iyana, tana nuna min, tana dora ni akan sabo kirikiri. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka yanda ka samu shaidanun mutane suna kawo maka fanni fanni na kiyayya, haka kowane mutane muka sanya, kowane annabi muka sanya mishi shaidanu, su ne magoya bayan ƙarya. Kamar yadda kai kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba da magoya bayan ku su ne magoya bayan gaskiya da tabbatar da gaskiya. To wannan rigima tsohuwar rigima ce a tsakaninku. Shayatin aka ce wa shaitanu asluhu naw'un min al-mawjudat al-mujarrad al-khafiyya. Shaitan aka ce shayatin asalin shi wani nau'i ne na ababen halitta boyayyu. Wa huwa naw'un min jinsil jin, wani nau'i ne daga kuma jinsin aljani. Wa qad taqaddama, malai ce mun yi bayanin wannan a inda Allah ta'ala yake cewa tawa ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wal ins, da ya ce ins kuma aka ce mushtaqqun min at-ta'annus wal ilf, an tsaro kalmar al-ins ne daga kalmar at-ta'annus, ɗebe kewa. Li'anna al-bashara ya'lafu bil bashar, saboda mutum yana ɗebe kewa ne da mutum. Fasammahu insanan wa fasammahu insan wa insana, akan haka ake kiran mutum ins, ake kiran shi kuma insan. To da aka ce shayatin al-ins, aka ce isti'aratun, an ari wannan kalmar ne ga mutane, linnas alladhina yaf'aluna fi'l ash-shaytan, wanda suke irin aikin shaydanu, min makrin wa khadi'a, na makirci da yaudara. Wa idafatu shayatin ila al-ins idafatu majaziyya, da aka ce shayatin al-ins aka ce majazi ne, ala taqdiri min at-tabi'idiyyati majazan, akan kaddara min da ke nuna sashin sashen taka, yani tabi'idiyya ta huskan majazi. Saboda haka kaunu haula al-ins shayatin, fahum shayatin wa hum ba'd al-ins, ya ce an yi haka ne saboda a nuna cewa akwai wasu mutane sun mai da kansu kamar shaidanu. Ai annal insa lahum afradun muta'arifa, su kuma mutane akwai wasu ɗaiɗaikunsu wanda yake sanannu, wa afradun ghairu muta'arifa, akwai wanda kuma ba a san su ba, yutlaqu alaihim ismu shayatin, wanda ana yayu a sakan musu da sunan shaidanu. Fa fahiya bi hadha al-i'tibar, akan wannan luran mahangar, min idafati al-akhas ila wajhin ila al-a'am min wajh, ya ce an yi idafan wasu zuwa ga da yawa ta wata huska. Wa shayatinul jinni haqiqa, amma shaidanun aljannan na wannan haqiqa ne, amma shaidanun mutane wannan yani majazi ne. Li'anna aljinna minhum shayatin, saboda cikin aljannai akwai shaidanu, wa minhum ghairu shayatin, cikin su kuma akwai wanda ba shaidanu ba ne, wa minhum salihun, a cikin su akwai na ƙwarai. Wa adawatu shayatinil jinni lil anbiya'i zahira, kiyayyan shaidanun aljannai ga annabawa wannan abu ne da yake bayyananne. Wa ma ja'at al anbiya illa litahdhir min fi'l shayatin, ai annabawa ba aiko su ba shede don su zo su tsoratar da su mana kashedi, su mana ahir da shaidanun aljannai. Wa qad qala Allah ta'ala li Adama, ai Allah dama can ya riga ya faɗa ma annabi Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, wannan abin halittan maƙiyinka ne kuma maƙiyin matanka ne. Haka kuma Allah ya nuna ma ɗiyan annabi Adam da yake cewa inna shaitana lakum aduwwun, shaiɗan makiyinku ne, fattakhidhu aduwwan, ku riƙe shi makiyi a matsayin makiyi.
Ku ɗauke shi masoyi. So wa'annan shaidanun, ina tuna kissan nan na Warqat bin Nawfal, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika, Nana Khadija ta jagorance shi suka je wurin dan uwanta ko babbanta Warqat bin Nawfal. Cikin abin da ya gaya manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ina ma da ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su maka nuna maka kiyayya har su fidda kai garin Makka. Sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da za su fidda ni? Yace eh, ai kowa ya zo da irin abin da ka kawo nan, she an ƙi shi, she an nuna masa ƙiyayya, she an yi gaba da shi, she an yi faɗa da shi. So wannan abu ne da yake dama yana kwance. Shayatin al-insi wal jin, shaidanun aljannai da mutanen nan, wani abu suke yi? Ai idan ba mu manta ba, ko a cikin Suratul Bakara Allah na cewa wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka koma zuwa ga shaidanunsu, idan suka koma zuwa ga shaidanunsu, su ne waɗanda ke sa musu rashin imani. Saboda haka duk wanda in ana kiran, ana da'awa, ana kira zuwa ga Allah, yana adawa da masu kira zuwa ga Allah, yana faɗa da su, yana ƙoƙarin ya hana ruwa gudu, wannan sunan shi shaidanin mutum. Da haka ake sanin su. Sa'an nan kuma Allah ya ce yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, sashin su suna wahayi na wato ƙawataccen zance zuwa ga sashi. To me ake nufi da wahayi a nan? In ji Ar-Raghib al-Asfahani cikin littafin shi Mufradat Alfazul Qur'an, da yake cewa aslul wahayi, asalin wahayi shine al-isharatu sari'a, nuni a fisge, wali tadammuni as-sur'a, saboda kunsan sauri a ciki da take cikin wahayi, qila amrun wahayu, ake cewa al'amari na wahayi. Wa dhalika yakunu bil kalam ala sabil ar-ramz wa at-ta'rid. Wannan ya ce in ya zo da magana yana zuwa ne ta huskan nuni da kuma zuwa a fakaice. Wa kad yakunu bi sautin mujarradin an at-tarkib, wahayi yakan zo da murya wanda yake kawai murya ne ya zo maka ba da jerin tarkibin magana ba. Wa bi isharati ba'd al-jawarih, yana zuwa kuma da nuni na wani gabobi, wal kitaba, yana zuwa da ainihin rubutu. Wa ma zakarahu ahlul arabiyyati bi khusus al-asl al-lughawi li lafz al-wahyi, aka ce me ya ce abin da malaman larabci suka ambata, suka bayyana na wato keɓewan asalin wannan lafazi na lugga na wahayi, yufidu annahu bi ma'anar ilqa bi shay, yana nuna cewa wahayi shine jefa wani abu, bi ghaddin nazar an hadha shay al mulqa, ba da an kula da wannan abin da aka jefa din ba. Amma in aka ce wahayi ta istilah a shar'ance, wa lafzul wahyi istilahan, lafazin wahayi a shar'ance aka ce huwa al-kalamu alladhi yulqi subhanahu wa ta'ala ala anbiya'ihi wa awliyaihi, shine zancen da Allah subhanahu wa ta'ala yake sakawa a zukatan annabawan shi da waliyan shi. Wa dhalika imma bi rasulin mushahad, yakan zo da wani manzo da ake ganin shi, kamar yadda malaika Jibril kan zo masa, tura zatuhu wa yasma'u kalamuhu, ana ganin zatin shi kuma ana jin maganarsa, ka tabligh Jibril alayhi salatu wassalam fi suratin muayyana, kamar yadda malaika Jibril ke zuwa da sako zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani yanayi sananne. Yakan zo kuma da jin magana ba da an game magana din ba, kamar yadda Annabi Musa ya ji zancen Allah ba da ya gan shi ba. Wa imma bi ilqa'ir ruh, yakan zo kuma da saka ma mutum fahimta a zuciyan shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, lalle malaika Jibril yayi busa a cikin zuciyana, kamar yadda ya zo cikin ruwayan Hakim a littafin shi Mustadrak. Yakan zo kuma da ilhami, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, ma'ana mun yi ilhami. So nan da ya ce wa auhayna ila ummi Musa, ba yana nufin wahayi ne irin mala'ika ya zo mata ba, a'a, mun sanar da ita ta hanyar ilhami. Haka kuma yakan zo ta hanyar horewa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa auha rabbuka ila nahli, ma'ana Allah ya yi wahayi. Amma abin da ake nufi da wahayi a cikin wannan ayan, Allah ya hore ma ainihin kuɗin zuma. So in ka je zaka fassara ko ina kaga wahayi wahayi cikin Qur'ani, kana ɗaukar shi wahayi da irin wahayi da ake ma manzannai. Akan haka ne zaka ga wasu na cewa uwar Annabi Musa ba annabi ya ce. To in dai uwar Annabi Musa ba annabi ya ce don an yi mata wahayi, to ai shi dai kudan zuma ma annabi ne don an mai wahayi. To ba haka ba ne. Lafazin wahayi a cikin Qur'ani ya zo da ma'anoni da dama, ya zo da ma'anoni da dama.
Inji Imam Tabari ya ce, wa amma al-wahyu fa huwa al-waqi'u min al-muhi ila al-muha ilayhi, shine abin da ke afkuwa daga mai wahayin zuwa ga wanda ake masa wahayi. To lafazin Qur'ani, idan aka ce cikin Qur'ani aka ce warada lafzul wahyi fil Qur'an fi 71 mawdi'an, lafazin wahayi, wahayi, wahayi ya maimaita a cikin Qur'ani a wuri ɗaya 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 so 71. Warada fi 40 minha bi sighatil fi'li, ya zo so 40 da sigan fi'ili, yuha ko auha. Min zalika qawlihi ta'ala, daga cikin haka ne inda Allah ta'ala yake cewa wa auha rabbuka ila an-nahl. Haka kuma ya zo da sigan suna ism fi 31 mawdi'an, a wuri 31. Min zalika qawlil bari azza wa jalla, yana daga cikin haka ne inda Allah ta'ala yake cewa wala taj'al bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu. To wahayi a cikin Qur'ani kuwa sun zo da ma'anoni daban-daban kamar yadda muka ambata. Ya zo cikin Qur'ani da nun da wato ma'anoni daban-daban. Ya zo da ma'anan aike, wahayi ya zo da ma'anan aike cikin Qur'ani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin. Wannan shine irin wahayi da ake ma annabawa. Qala at-Tabari, inji Imam at-Tabari ya ce qala jalla thana'uhu inna arsalna ilayka ya Muhammad kama arsalna ila nuhin. To kaga nan wahayi ma'anan shi aike, mun yi aike zuwa ga annabi Nuh kan yadda muka yi aike zuwa gare ka. Sa'annan wahayi yana zuwa da ma'anan ilqa, saka abu, jefa abu. Wa hadha al-ma'ana huwa al-asl fi ma'na al-wahyi. Malamai suka ce wannan ma'ana shine asali na ma'anan wahayi. Wa ala hadha qawlu subhanahu wa uhiya ilayya hadha al-qur'an li unzirakum bihi. An yi min wahayi, an saka min fahimtar wannan Qur'ani, an aiko min wannan Qur'ani ta hanyar Jibril don yi muku gargaɗi da shi. Yana zuwa da ma'anan ishara, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiyan. Inji Mujahid da wasu malaman tafsiri suka ce ai wa ashara ilaihim, yayi musu nuni. Yana zuwa da ma'anan ilhami, wanda ya fi yawa, ya zo da yawa da ma'anan ilhami, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa auha rabbuka ila Nahl. Inji Imam Tabari, shugaban malaman tafsiri, ya ce alqa dhalika ilaihim fa alhamaha, Allah ya saka musu wannan she ya mata ilhami ita kudan zuma. Kamar yadda Allah kuma ta'ala yake cewa wa idh awhaytu ila alhawariyina, ka tuna lokacin da na yi wahayi, ma'ana na yi ilhami zuwa ga mutanen annabi Isa. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce ƙarƙashin wannan ayan ai ulhimu dhalika, an yi musu ilhamin haka. Kaga nan ma wahayi ya zo da ma'anan ilhami. Sa'annan kuma wahayi ya zo da ma'anan ilhami inda Allah ta'ala yake cewa wa auhayna ila ummi Musa, aka ce ai alhamnaha, mun yi mata ilhami, amma ba irin wahayi ne na manzannai ba. Wahayi kuma yana zuwa da ma'anan umarni, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bi anna rabbaka auha laha cikin suratul Zalzala, yani cewa Ubangijinka ne yayi mata umarni. Auha laha ai amaraha. Qala al-Qurtubi amaraha an tanshaqqa anhu, Allah ya umarci ƙasa ta tsage, ta tsaga kanta, matattu su fito, ai adina laha. Sa'annan wahayi yana zuwa da ma'anan al-i'lamu fil manam, a sanar da mutum abu cikin bacci, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Bai dace da mutum Allah ya zanta da shi ba shi ta hanyar wahayi. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce yuhi ilayhi fil manami, Allah na masa wato wahayi cikin bacci, ya ga mafalki, aw bil ilhami, ko kuma da ilhami. Alwahyu bi ma'ana alwaswasa, wahayi kan zo da ma'anan waswasi, inda Allah ta'ala yake cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, shaytanuna wahayi mana suna waswasi zuwa ga mabiyansu, masoyansu. Qala Tabari yulquna ilaihim dhalika waswasatan, suna jefa musu magana na waswasi. Wa nadhiru, irin shi ne cikin wannan ayan da Allah ke cewa yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, sashin suna yi masashin wato wahayi na ƙawataccen zance, ma'anan shi suna waswasi. To nan ne mahallu shahidin mu. To nan da Allah ta'ala yake cewa suna waswasin zukhrufal qawl, menene zukhrufal qawl? Az-zukhruf Az-zukhruf aka ce shine az-zina, ado ko ƙawa. Wa minhu summiya adh-dhahab zukhrufan, ta nan ne ake kiran zinari ake ce mai abin ado, li'annahu yutazayyanu bihi, saboda ana ado da shi. Wa idafatu az-zukhruf ila al-qawl min idafati sifati ila al-mawsuf. Wato raɓa Zukhruf zuwa ga qawl aka ce yana daga cikin idafatu sifa, ai a raɓa sifa zuwa ga abin sifattawa. Ai al-qawl az-zukhruf ai al-muzakhraf, shine maganan da aka ƙawata shi. Wa huwa min al-wasf al-jamid, yana daga cikin wato sifa wacce take jamida. Amma me ake nufi da Zukhruf al-qawl? Kawataccen zance. Ainihin magana, idan magana gaskiya yake kunshe da shi, ba bukatan a mai salo, a mai ado, a mai kawa, a shigai, a yi editing, a saka wani abu, a share wani abu, a goge wani abu. A'a, yana zuwa ne kai tsaye. Amma idan ana nufin wani sharri, ana ɓoye wani abu, sai a sake ma abu suna. Yana daga cikin Zukhruf alqaul kaga an canza ma abu suna, kamar masu kiran riba da cewa riba, profit. Kamar abin da ke sa maye, shi a ce wai abin sha na nishaɗi, abin sha na nishaɗi, abin da yake giya ne, shi a ce abin sha na nishaɗi. Kaga wannan yana daga cikin Zukhruf alqaul. Idan ba mu manta ba, lokacin da Iblis ya zo ya durmuyar da Annabi Adam da Nana Hawwa, ya zo musu da Zukhruf alqaul. Sai ya ce musu: "Hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla?" Kuma nuna muku wata bishiya wanda za ku ci ku dawwama. Sai ya ambaci wannan wato ɗiyan itacen da Allah ya haramta masa Annabi Adam da Nana Hawwa cewa kasu ci. Sai ya ce musu, ai wannan bishiya ce ta dawwama, in kuna son ku dawwama ba mutuwa ba komai, ba ku fita cikin aljannan nan, sai kun ci wannan ɗiyan itatuwan. Sa'annan kuma za ku samu mulkin da bai ƙarewa. Kaga sai ya zo musu da zukhrufal qawl. To irin wannan ne waswasi da ainihin shaidanun mutane da aljannai ke yi ma juna. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, sashin su na yi ma sashi waswasi na ƙawataccen zance, sai su zo da magana ƙawatacce. A zo yanzu za a yi studio, za ka ga kamar abin da media ke amfani da shi yawanci, za a zo shi an shiga studio, an ƙawata studio, an mai ado, an kawo kujera na alfarma, an kawo masu editing, an kawo masu warware magana, masu naqd da tahlilin maganganu, dukan nan don a ƙawata ma mutane ainihin barna. Wannan shine hanyar da manyan makiya addinin Musulunci suka shiga. Haka ga yanzu mutum yana iya kafa hujja da cewa, eh, ai na ji BBC sun ce kaza, ai na karanta kan internet, ai na gani kan Facebook. Kana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, yana ƙoƙarin ya kawo maka hujja na abin da ya karanta akan Facebook ko internet ɗin nan. Fa jama'a, mutane ke rubuta sako su aika. Mutumin banza na rubutawa ya dora, mutumin kirki ma na rubutawa ya dora, mai ilimi na rubutawa ya dora, jahili ma na rubutawa ma ya dora. To saboda haka mai hankali wanda ke da imani, shi wannan bai rudar da shi, kamar yadda za mu ji a ƙarshen ayan Allah ta'ala yana cewa: "Wali tasgha ilayhi af'idatul ladina la yu'minuna bil akhirah." Irin wa'annan Zukhruf al qawl, masu mai da hankali suna sauraron su, su ne wa'anda dama ba su da imani da ranar lahira, saboda zukatansu da fahimtansu gurɓatacciyar fahimta ne, ta fi son gurɓataccen zance. Idan aka ce ga aya ga ya fi kai, ya fi ma son ya ji zantuttuka ƙawatattu da sauraron Qur'ani, ya fi son yana jin waƙe-waƙe da sauraron Qur'ani, ya fi son yana kallon fina-finai da sauraron wa'azi. Irin wa'annan shine zukhrufal qawl. Malam ya ce wa huwa min al ya ce wa afhama al wasf al qawli bizukhruf li'annahu muhtajun ila at-tahsin wa zakhrafa. Irin wannan maganan yana buƙatan ado, saboda in aka fito da shi ƙaryan, aka fito da shi a yanda a yanayin shi, a kamannin shi, ba wanda zai yadda. To saboda haka shi an mai ado, an mai kwalliya, an mai makeups, sannan a sako magana. Lokacin ne zaka ga masu raunanan tunani, masu raunanan hankali, komin iliminsu da abin duniya, suna da raunin hankali, kamar da su kansu sun tabbatar ma kansu haka nan. Ran da aka saka su a cikin wutan jahannama, za su ce: "Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir."
Allah ya ce zukhrufal qawli ghururan, saboda rudu, saboda sa ma mutane rudu. Allah subhanahu wataala yana cewa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kakka bari jujjuyawan kafirai da morewansu ya rudar da kai, kakka bari zantuttukansu da mu'amalolinsu da kai kawunsu, kakka bari ya rudar da kai, kai mai imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce ghururan, suna haka ne saboda rudu. Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu, walau sha rabbuka ma fa'aluhu, inda Ubangijinka ya so ka su aikata haka da ba su aikata ba. Allah ta'ala ya ce ma fa'alu, ya ce ma fa'aluhu ai ma fa'alu alwahya, da ba su aikata wannan waswasin da suke saka ma juna ba. Suwa ake nufi a nan? Ana nufi shaidanun aljannan nan da shaidanun mutane. A cikin ayan nan zamu ga cewa Allah ya fara gabatar da shaidanun mutane akan shaidanun aljannai. Me yasa aka fara gabatar da shaidanun mutane akan shaidanun aljannai? Saboda nuna cewa ai su shaidanun mutanen sun kware a wurin ibilisanci da shaidanci, har suka wato yi digirgir suka tsere ma shaidanun aljannai. Shi yasa Allah ya nuna ya fara gabatar da shaidanun mutane saboda hatsarinsu ya fi shaidanun aljannai. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, Allah ta'ala ya ce fadharhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su da abin da suke kirkira. Ya ce wali tasgha ilayhi af'idatul ladina la yu'minuna bil akhirah, saboda zukatan waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ta karkata kunni ta saurare su. Wali yardahu, don su yadda da abin da suke aikatawa. Wali yaqtarifu ma hum muqtarifun, don su ci gaba da kirkiran abin da suke. To, masu sauraron mu, nan ne iyakacin inda lokaci ya bamu dama a karatunmu na yau. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mana a mizani, ya bamu ladan shi. Inda muka yi zamiyar harshe kuma, Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.